Assalamu alaikum mabiya wannan channel mai albarka, Halara Media TV. Kamar da yadda kullum muke kawo muku karatuttuka, wa'azi da dai sauran lectures na malamanmu na Tijjaniya. So a yau ma muna tare da Sheikh Abdul Fatai Zakin Faida, inda ya yi zazzafan raddi ga wasu 'yan izala waɗanda suke zuwa karɓar rubutu su sha ko su karɓa matansu, sannan kuma daga baya su zo suna kafirtar da 'yan ɗariƙan da suka musu wani rubutu da hannunsu. Kamar da yadda Zakin Faida ya yi cikakken bayani, za ku ji daga bakinsa ko za ku kalla yadda ya yi wannan zazzafan bidiyon. Fatan za a yi kallo lafiya.
Ni kaina hannun nan nawa ba zan ƙirga mutanen izala da ya musu rubutu suka sha rubutun sha ba. Wannan hannun da yana magana wallahi zai faɗa. Yaran gashi ai kun san mu dai, mu a kusa da mu bakin kura, zawiyar mu gidan Shehu Aminu, anan aka gida, anan aka haife mu, aka yi komai, ga masallacin juma'an su, babban masallacin su kenan da a garin nan. To yaran su da yaran limaman su nawa muka yi wa rubutu? In mun yi rubutu su zo su ce a basu su sha, nawa suka sha kawowa? Ban san adadin dan izalan da na rubuta masa rubutu da wannan hannun ba, ina rantsuwa da zatin Allah. To yau kuma shi na ga zo ka ce min wani shirka dan ka ga an yi rubutu. Saboda Allah ya kamata mutane su gane. To amma abin da yasa da na yi tunanin ba zan bashi ansa ba, yan uwa ku ji, saboda kila wani ga waɗanda musamman yan boko da waɗanda ake rudan su su ji da kyau. Idan wannan rubutu a tafin hannu dan an rubuta wani abu ko ayan Qur'ani ko me, baka san me aka rubuta, da ma baka gaya mana me aka rubuta ba, ka ɗauki kai rubutun kawai kace a tafin hannu ya zama bokanci. To zo ka ji, mutum zai zo ya taɓo ka, sai ka taɓo shi kuma sai ka ga shine yake ta ɗora hannu akai yana wi wi wi, kai kai fa aka da ka kara kanka, ka ɗan jefa so ɗaya shi kenan kuma ta ƙumu duniya wala ta ƙumu duniya, sai ta tashi ta ƙi zama. Ka zage mu, ka kafurta mu, ka ce mana yan bidi'a mushrikai, ka halatta jinin mu, ka zagi iyayen mu, ka zagi shehunan mu. Mu in mun zo nan, in mun dan zauna kawai muna dan yin magana akan kai gari, wayyo Allah na, wallahi ko ka janye ko mu je kotu ko ka ya.